Malam, ina da ɗa wanda yake yana da rashin lafiya ta taɓin aljanu. An yi magani, an yi magani, dukkanin addu'o'i waɗanda malamai ke cewa in an karanta su za a samu waraka an karanta, hamun ya sha ruwan Zamzam, kuma an yi ta ruƙuya, amma har yanzu abin bai warke ba. Shine nake tambayar malam, me ya kamata mu yi? To, alhamdulillah, da yawan mutane suna da irin wannan complaint. A ba da addu'a a ce in an karanta za a samu waraka, su karanta kuma su ga ba su samu warakan ba. Wanda ba addu'a kaɗai ba, har maganin asibiti. Akwai magunguna ga suna ana rubutawa asibiti ko? Wani lokacin ma a yi maka test a gane ciwonka, a rubuta maka magani ka sha baka warke ba, ka koma a canza maka wani magani ka sha baka warke ba ko? Don haka kun ga ba ga addu'a kaɗai yake ba. Shi ciwo akwai lokacin da Ubangiji yake nufar bawa da shi, ta yadda koda ya yi magani, ya yi magani, ya yi magani, ya kasance cikin hikimar Allah ya zamanta bai samun waraka, to kada ya daina. Akwai wata hikima wadda ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya mishi haka. Allah bai al'amari akan banza. Dole akwai wata ɓoyayyar hikima wadda ta sa Allah ya mishi haka. Ba mamaki a cikin gidan nan ya kasance ƙaddara biyu ke gare ku. Idan mai wannan ciwon yana zaune da wannan ciwon, to za ku zauna cikin yanayin da kuke ciki na wadata da kwanciyar hankali da sauransu. In ko har ya warke wannan ciwon, to za a jarabci gidan da wani babban bala'i, da wata babbar musiba. Ƙila idan kana da ɗiya ta yi cikin shege ta haihu, in kana da ɗa ya yi kashin kai. Sa'an nan inda kake aiki a kore ka, bala'u'a dai su yi ta zo maka. To ka karanta addu'a, ka karanta addu'a, sai Allah ya ce a duba littafi ne. Ya Allah, idan fa mai ciwon nan ya warke za a jarabci wannan da wannan da babban bala'i. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce to ina tausan bawana, wannan addu'ar da ya yi kusa ta ta zamo ibada. Shi kuma mara lafiyan ku bashi da rashin lafiyar, domin ita ce mafi alkhairi ga iyalan gidan gaba ɗaya. Don in ya warke to za a jarabci gidan da bala'u'a daban-daban. Wani lokaci kuma addu'o'i ma ba a karanta su daidai ba. Da yawan mutane sukan kasa su karanta addu'a daidai. A ba su addu'a ku karanta, amma ba su iya karanta ta, saboda tashin farko ma ba su koyi yadda ake karatu ba. A rayuwar ta duniya sun iya karatun Turanci, sun iya na French, sun iya na languages da dama, amma dai ba su iya karanta Larabci da kyau, saboda ba su ba addinin su na Musulunci muhimmanci ba. Hasali ma sai yanzu da ciwo ya shigo cikin gidan, sa'an nan ne aka san a dawo ma Allah. An fahimci wannan? Ana samun wannan. Wani lokaci kuma ana samun gajiyawa haƙuri. Akwai wata ƙisa ta wani ɗalibin ilimi wadda wani babban malami daga cikin malaman wannan zamanin ya bayar, wanda ɗalibin ya zo mishi, ya ga ɗalibin da idan shi sun zauna tare da shi. Wannan ɗalibin yana yaro matashi, suka je wajen guje-guje tare da yara, sai ya faɗi ya karye, ya karye ga ƙafa.
Aka ɗauka aka je asibiti, aka yi hoto, aka yi komai, aka ɗaura, aka yi ɗori na asibiti. Zuwa wani lokaci sai ga ƙafa tana rage girma, ƙafa tana rage girma, ƙafa tana samun matsala. Wani gefen ƙafa kuma yana ta cika, yana kumbura shi ko. Aka je asibiti, aka sha magunguna, ba sauƙi. Daga ƙarshe aka yi awo, ana gama awo result ya fito, sai aka ce kansa ke gare shi ga ƙafa. Aka ba da magunguna, aka sha, aka sha, aka sha, kansa ta ƙi warkewa. Daga ƙarshe likitocin suka ce lalle sai an yanke daidai inda tafin ƙafa ta yake. Aka yanke tafin ƙafar. Zuwa wani lokaci ciwo dai bai tsaya ba. Aka sake auna, aka ce lalle ashe kansar ta ci har ta wuce gure, don haka sai an yanke har zuwa gwiwa shi. Aka yanke zuwa gwiwa. Bayan wani lokaci kuma kansar bata warke ba. Aka sake aunawa, aka ce ashe ta zarce, ta shigo har cikin cinyoyin shi. Aka yanke har cinyoyin nashi, cinya ta ɗaya inda nan ne kansa take, aka yanke cinyar. Yanzu kun ga kafa ɗaya ke gare shi. Duk da haka kansa bata warke ba. Don haka yanzu me za a cire? Sai likitoci suka faɗa wa mahaifin wannan yaron, suka ce bisa gaskiya wannan kansar ta riga ta ci ƙarfin wannan yaron, babu magani, kawai dai ka jira zuwa lokaci kaza ɗanka zai mutu. Da aka ya dawo da shi gida dai ana ɗan shan magani. Mai rai bai iya zama ba magani ko? Da aka ci gaba da shan magani ana ta yi. Inda duk suka ji wani malami su je can a yi addu'a, a yi mai dai, ana ta yi. Kwanci tashi sai ga yaron yana faɗuwa, wani ciwo sabo ya shiga kamar farfadiya, sai ya riƙa gane-gane cikin dare. Tun gane-gane yana cikin dare har ya koma da rana ma yana gane-ganen. Da rana tsaka sai ya kama ganin mutane waɗanda sauran al'umma ba su ganin su. Sannu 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 har ya kai ga ma ya saba da waɗanda yake gani cikin bacci, yana ganin su a farke ga fili kuma yana ganin su. Ashe wata mata ce daga cikin matan aljannu wadda ta faɗa mishi garin da take, ita ce ta shiga cikin jikin shi, ta ce ita gaskiya ya yi mata abinda take so ta aure shi. Aure tsakanin ɗan adam da aljani anya zai yiwu? Kun ga akwai matsala, ba jinsi ɗaya ba ne. Don haka mahaifin yaro ya ƙara shiga cikin damuwa. Yaron nan dai rayuwa ta nakasa kenan. Aka je duk inda wani mai ruƙuya yake, aka je aka yi, amma kuma abin ya ci tura. Ga kansa tana cin jikin yaron, sa'an nan ga kuma wannan ciwon mai kama da taɓuwar hankali. Yana zaune yana fira, ana gani yana fira, shi yana ganin waɗanda yake fira da su, amma sauran al'umma ba sa ganin su. Wani sa'in kuma a riƙa ba shi tsoro, ana firgita shi. To ana cikin haka, wata rana sai ya miƙe ya je zuwa ga sallah. Kun ga da daman akwai waɗanda in ciwo same su irin wannan, maimakon su je su yi ruƙuya ta ƙwarai ko ta shari'a, su karanta addu'o'i na gari, su samu magunguna na gari, sai su je su shiga bokaye, a riƙa ba su miyagun magunguna da sauransu, waɗanda za su ƙara dulmuya su cikin ciwo, sa'an nan su raba su da Allah. To shi wannan yaron sai ya azanci, sai ya miƙe ya kama sallah.
Dama annabawa sun kasance idan al'amari ya cakuɗe musu sallah suke yi, musamman ga azumi, ga sallah, ga addu'o'i waɗanda suke ma'asurai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haba, ai ba wani ciwo wanda zai kama ka face kana da maganin shi. Annabi bai bar mu hannu sake ba. Don haka ya miƙe kama sallah, ya kammala sallah. Nan inda ya kammala sallah sai ya kwanta, sai bacci ya ɗauke shi. A cikin baccin shi sai yi mafarki, sai ga wani babban malami mai yalwar gemu sosai, ga shi da shiga cikakkiyar shiga ta musulunci. Malamin ya kai kammalallen malami. Sai malamin na ya ce, "Zo yi maka addu'a." Sai karanta mishi wata sura daga cikin surorin Alkur'ani. Da kuna da buƙata ma sai in faɗa muku surar. Sura ɗaya ce daga cikin surorin Alkur'ani. Wallahi yana karanta mai ita cikin bacci, ya mai addu'a da ita. Yace sai cikin baccin sai ga ana mai karatun, zufa ɗaya ke karye mishi, zufa kawai yake ta yi, zufa kawai yake ta yi. Yace can kun san wani lokaci in kana bacci, abin da kake ji cikin bacci zai kai wani makura har sai ka kai ga miƙewa, ko? Don haka abin da yake ji cikin baccin ya yi yawa, sai ya miƙe. Yana miƙewa haka, ko da ya duba sai ya ji cewa abin nan da yake ji ga ƙafa ya daina ji ne. Ya taɓa duk inda ke mishi ciwo ya daina, inda kumburi yake ya cire. Nan ga cinyoyi ne inda aka yanka, daidai inda ya rage yanzu ya koma lafiya lau. Wannan kafar ma da take ƙoƙarin kamawa, ita ma ta koma lafiya lau. Duk wani abu da yake ji ga jikin shi ya daina ji. Da aka yi test sai aka ga duka ƙwayakwan kansa da ke cikin jiki ne ga baki ɗaya sun mutu. Babu sauran ƙwan kansa ko ɗaya cikin jiki ne, ya warke tsaf. Don haka abin ya ba da tsoro. Likitocin suka gayyato 'yan uwansu, suka zo suka yi ta dibi, suna ta al'ajabi, suna ta alhini cewa ya aka yi wannan kansa ta warke, wadda ana ganin ta shiga har cikin ƙashi ne, ta shiga har cikin ƙasan mara, ta shiga wurare da dama, wuri ya yi ja, wuri ya fara caɓewa, yana lalacewa, amma yanzu ya ƙame, ya warke ga baki ɗaya. Suka yi ta mamaki. Don haka ya dawo gida. Dare ya yi, sai ji an ƙwanƙwasa mai ƙofa. Yana sallah, bai tsanke sallar ba. Aka sake ƙwanƙwasawa dai har aka yi ƙwanƙwasa uku, sannan ya kammala sallah, sai ya je buɗe ƙofa. Yana buɗe ƙofa sai ga tsofon nan da ya mai karatu cikin sallah, tsohon nan da ya mai karatu cikin abin nan, cikin bacci, afwan, tsohon nan da ya mai karatu cikin bacci, sai ga shi ne, ga shi ga fili ya zo da suturan da yake saye da ita da dukkanin siffar shi. Ta ce zo ya zauna, suka fara fira. Sai tsohon da ya ce, "Ani ba ma mutum ba ne, ni aljani ne, sannan ina cikin ɗaliban malam wane da malam wane da malam wane." Ya ambata da akwai Muhammad Nasiruddin Albani, ya ce ya yi karatu ga hannun shi, ya yi karatu kuma ga malam wane, ya yi karatu ga malam wane. Ya ce ai shi ya mashi wannan addu'ar ya samu sauƙi. Ya ce kuma ya zo ne yanzu domin su zanka karatu addini tare. Ya zo ya koyar da shi Sahihul Bukhari, Yaron nan sai da ya haddace Bukhari, ya yi mai Muslim ya haddace, sai da ya haddace kutubu sita ga baki ɗaya ga hannun shi. Annan yake faɗa mishi, ai wannan ɗiyar wasu sarakuna aljanu ce ta shiga cikin jikin shi, ita ce tana son shi. Kuma madalla da wannan dagewar da ya yi, bai gaza ba. Duk lokacin da ya ji zogi ko na abu, ya zama ya mayar da al'amari zuwa ga Allah, ya ta addu'a. To kaga muhallu shahid a nan, kada ka kasa, kai ta addu'a kuma kai ta sallah. Sallah tana da girman daraja, domin lokacin da kake sallah fa kana ganawa ne da Allah. Yanzu direct ganawa ce kake yi da Ubangiji. Almusalli yunaji rabbahu. In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah zai mayar da amsa ya ce hamidani abdi, bawana ya gode mini. Ya nemi mala'iku alfahari da kai, har ka kai ga cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sai ce haza baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala. Ya ce wannan ayar kam mun raba ta biyu, ni da bawana. To bawana yana da duk abin da ya roƙe ni. An fahimci wannan? Don haka sallah tana magani ƙwarai da gaske. Ga kuma azumi yana ƙara kusantar da kai zuwa ga Allah, ta yadda da ka roƙa sai Allah ya karɓa. Sannan duka waɗannan addu'o'in da ake baka, ruwan Zamzam ne da sauransu, wallahi gaskiya ce, haƙƙul yaƙini. Annabi ya ce ma'u zamzama lima shuribala, ruwan Zamzam magani ne ga duk buƙatar da aka sha su domin ta. Magabata sun sha ga rashin lafiyoyi daban-daban sun warke. A cikin karatunmu na Suratul Isra na ba mu misalai ko? Shi ma lokacin gudun in tsawaita ne, misallan da nake da su dozin dozin ne, amma na ɗibi 'yan wasu ƙwarori na bayar. Na ɗibi wasu ƙwarori na bayar. Don haka ka sha ruwan Zamzam, ka roƙi Allah ka gani. Sannan ka ƙara imani, ka riƙa ladubba waɗanda za ka riƙewa addu'a kai zan ta samu shiga zuwa ga Ubangiji. Ayyo, ko ga wani mai muƙami na duniya, idan kana da buƙata, akwai wasu hanyoyi da kake bi domin buƙata ka tafi samun saurin shiga ko? Ko ga mahaifinka ne ko? Akwai wasu abubuwa da ka san mahaifinka yana so, waɗanda da ka tsare su za ka ga shikenan za a yi maka. Akwai wanda idan ya yi laifi ya ɓaro ta, ya san don mahaifin nasu yana da kushi, to ran nan ba shi kaɗai ba, har mahaifiyar shi ta shiga uku. To sai ya ƙi bari mahaifin ya gan shi, sai an yi asuba sai ya dawo daidai inda mahaifin ke wucewa, sai ya buɗe Ƙur'ani ya ta karatu. Da mahaifin ya zo ya tarar da shi yana karatun Ƙur'ani, sai ya tsaye ya daɗe yana kallon shi, ya girgiza kai, sai ya ji daɗi. Da ya shiga cikin gida an jima kaɗan, sai kaga an kira shi, wane taho, kaza kaza kaza, sai ga an ɗauki kuɗi ma an bashi. Yanzu an mance da wancan laifin, saboda mahaifi yana son ya ga yaran suna karatun Ƙur'ani. Yanzu an daina maganar laifi, duk da mahaifiyar shi maran nan za ta warwasa cikin gidan. Aka kai kasa abin da za ka yi ka samu buƙatar ka ta shiga ga wani ɗan adam, amma baka san abin da za ka yi buƙatar ka ta samu shiga ga Ubangiji ba. To su kan waɗanda suka san girman Ubangiji, wasunsu sun yi tafiya saman ruwa ko? Abu Muslim Alkhawlani, ko ba haka yake ba? Akwai wanda an jefa shi cikin wuta ma wuta ta ƙi ƙone shi. An jefa shi cikin wuta, wuta ta ƙi ƙone shi. Ko ba annabi Allah ba ne? Cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka same shi.
Umar Alfaruk ya ce dukkanin godiya ta tabbata ga Allah da bai kashe ni ba sai da ni ga cikin al'ummar Annabi Muhammad wani wanda aka yi ma irin abin da aka wa Annabi Ibrahim. To ku duba ku gani. Don haka in za ka roƙi Allah, kai ta roƙo, kada ka kasa, kuma kada ka gaji, kuma kada ka ƙosa, ai ta yi. Lalle Allah mai karɓa addu'a ne, kuma shirye yake dare da rana idan ka roƙe shi ya karɓa. Illa dai ka yi ƙoƙari ka samu ladubban nan da za ka bi, ka yi amfani da su, addu'ar ka ta samu saurin shiga, fayil ɗinka ya zanya isa nan da nan. An gane? Sai ka samu biyan buƙata nan da nan. Sannan na daga ciki shine imani da cewa in ka roƙa Allah ya karɓa. Allah bai son ka roƙe shi ka dawo kana tunanin anya ko abin nan zai yiwu, wato kana da shakka ma game da shi kenan. Baka san girma ne ba kenan, baka san abin da yake iyawa ba kenan, baka san matsayi ne ba. Shi da an rabbu samawati wal ardi har kake shakku game da wani abu, kana shakka game da Allah wanda shi ya halicci sammai da ƙasa. Duk wata buƙata da ke gare ka cikin duniya ne, duniyan nan nawa ce a wurin Allah? Na ba mu misali, mala'iki wanda duniya sai ta shige cikin kogon haure ne, a yi ta sakata ma ba a ganta ba, ta ɓace ciki, a yi ta sakata ba ma ga yadda ta shige ba. To duniyar da take haka har kake tunanin wai ka roƙi buƙata ga Allah, wai buƙata ya zanta ma Allah nauyi ko ta mai girma? A baka yi imani da Allah imani na gaskiya ba. Shi wanda ya imani da Allah imani na gaskiya, ai da aka zo bakin ruwa ga su saman dawaki, ai cirko cirko, cewa ya kawai mahau da sunan Allah, ya kira wasu sunaye na Allah, ya ce mahau mai tafiya. Aka hau aka yi tafiya cikin ruwa, aka tsallake wannan tekun, babu ƙofaton doki ko na raƙumi ko ƙafafun wani mutum wanda ya jiƙe har aka tsallake wannan tekun. Sannan ya waiwayo ya ce akwai wanda wani abin shi ya faɗi, mu koma mu ɗauko mai. Ku duba ku gani. Don haka in ka yadda da Allah yadda ta ƙware, in ka roƙi ruwa ka ce Allah ba mu ruwa, je kawai ka fara shuka, je kawai ka fara shuka, kada ka tsaya jiran wani abu. Mai son a roƙe shi ka roƙa, kuma wanda in an roƙa yana basuwa shi na ka roƙa, kuma wanda ya isa. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Don haka duk ciwon da ke gare mu, mai ta roƙon Allah, Allah zai warkar insha Allah ta'ala.